محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada yabo da godiya ga Allah subhanahu wata'ala, wanda cikin ni'imar shi da falalar shi ya kaddari kawo wannan yammaci na 10 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya daidai da 22 ga watan huɗu shekara ta 2021. Allah cikin ikon shi da yardan shi ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na wannan gari na Duku a Gwargwana, domin ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul A'raf. A karatunmu na baya mun karanta wato aya ta 54 zuwa aya ta 56, wanda a cikinsu Allah subhanahu wata'ala ya sanar da mu kuma ya kiraye mu, wato ya sanar da mu cikan kudurar shi da ƙarfin shi da ikon shi da zaman shi shine Rabbu, wanda shine mai rububiyya, mahaliccin komai kuma mai sarrafa komai, inda ya bayyana mana cewa shine wanda ya halicci sammai da ƙasa a cikin kwanaki 6, sannan ya daidaita akan al'arshi, da kuma abin da ya ambato na ayoyi bayan wannan, wato abin da ya shafi wato yaye duhun dare da hasken yini, da kuma rufe hasken yini da duhun dare, da samar da rana da wata da taurari, sannan kuma da tabbatar da cewa halitta nashi ne, umarni ma nashi ne. Wannan halitta da ya yi a cikin kwana 6, mun ji cewa farkon yinin yana farawa daga Lahadi ne ya ƙare wato a Juma'a, a Litinin, a Lahadi da Litinin ya yi ƙasa, sannan ya yi abubuwan da suke cikin ƙasa a cikon kwanaki 4, kamar wato kenan Talata da Laraba, sannan Alhamis da Juma'a ya ƙarasa komai, wanda har da halittar Annabi Adam. Aka ce shi yasa aka kira aljumu'atu aljumu'a lijtima'il khalqi fiha, saboda halittu a ciki a ranar Juma'a suka kammala. Sannan aka kira as-sabtu as-sabt li'annahu li inqita'i kulli shay'in dunaha, kafin a zo Asabar ma an gama komai. Saboda haka as-sabtu bi ma'anar qat'u, saboda ba abin da aka yi a ranar Asabar na halitta. Wannan mun ji shi. Sannan Allah ya kiraye mu zuwa ga roƙon shi cikin ƙanƙan da kai da kuma sassauta murya, wanda wannan yana fa'idantar da wato ladabi daga cikin ladabban addu'a. Akwai ƙanƙan da kai ga Allah subhanahu wata'ala, wannan sharaɗi ne na karɓar addu'an da ma ingancin shi. Sannan daga cikin sharaɗi na karɓar addu'a akwai mutum ya zama mai tawalu da ƙanƙan da kai, wato da kuma yin abin cikin nutsuwa. Shi yasa ya ce tadarru'an wa khufiya, innahu la yuhibbul, yawa, innahu la yuhibbul mu'tadina. Allah subhanahu wataala baya son masu wuce iyaka. Masu wuce iyaka su ne waɗanda suke wuce wato shari'a cikin abin da ya shafi addu'a. An ruwaito Abdullahi ibn Mughaffal radiyallahu anhu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya je wani ɗa daga cikin 'ya'yan shi yana addu'a, yana cewa: Allahumma inni as'aluka al-qasra al-abyad an yaminil janna idza dakhaltuha. Ya Allah, ina roƙonka ka bani bene fari ta gefen dama a cikin aljanna idan na shige ta. Faƙala, sai ya ce: ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, salillah aljanna, kai dai ka roƙi Allah aljanna, Wa'udh bihi minan nar, kuma ka nemi tsarin shi daga wuta. Fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, lalle ni na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, yakunu qaumun, za a samu wasu mutane da ya'taduna fi du'a'i wa tahur, za su riƙa wuce iyaka a cikin addu'a da tsarki. Wato abin da ake nufi da tahur, za su riƙa wuce iyaka a cikin tsarki, alwala ne ko wanka, da kuma ruwan tsarkin, alwala ne ko wanka. Saboda haka duk abin da yake wuce iyaka ne Allah subhanahu wataala baya son shi. Sannan Allah ya gargaɗi game da abin da ya shafi wato barna a bayan ƙasa, wanda a kowane irin hali barna mummunan abu ne, amma inda ya fi muni shine lokacin da aka ce an yi gyara, an samu gyara, kuma a samu wasu suna barna. Wannan Allah subhanahu wataala ya yi hani game da haka, ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'a. Sannan ya ce ku kiraye shi kuna masu tsoron azabar shi, kuna kuma masu kwaɗayin rahamar shi. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, lalle rahamar Allah kusa take ga masu wato kyautatawa. To bayan Allah subhanahu wataala ya ambaci halittan sammai da ƙasa da cewa shine yake sarrafa komai, shine mai hukunci akan komai, shi ya samar da komai, ya kuma shiryar zuwa ga yin addu'a da yadda za a yi addu'a, saboda shi mai cikakken iko ne akan komai da komai. Sannan sai ya ci gaba da bayanin wani cikan ikon nashi wanda daga cikin ayoyi ne da za su sa a yi imani da shi. Allah ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون.
Allah ya ce wa huwa alladhi yursilu riyaha, kuma shine wanda yake aika iskoki bushran bayna yaday rahmatihi, suna masu albishir gabanin zuwan rahamar shi. Ma'anar rahmatihi ay matsari, wato kafin ruwan saman da Allah zai saukar sai ya tura iska wacce za ta zo tana busawa, wacce za ta yi mutane albishir da zuwan ruwan sama. Wannan albishir din ya kama daga alamun su ga su, wato su ji wani sanyi-sanyi alamun ruwan saman, haka nan su ji kaɗawan shi mai shanya ya yaye, wanda yake nesa ya gudu ya shiga rumfa da sauransu. Duk wannan albishir ne da Allah subhanahu wata'ala yake yi wa mutane da wannan iskar gabanin saukowar ruwan sama. Hatta idza aqallat sahaban, har sai in iskar ta ɗauki ga wato hadari, suqnahu thiqalan, mai nauyi, wato saboda cikan shi da ruwa, suqnahu li baladin mayyitin, ay ila baladin mayyitin, sai mu kora shi zuwa ga wata ƙasa matacciya wacce babu komai a kanta. Fa anzalna bihi alma'a, sai mu saukar da ruwa da wannan hadarin. Fa akhrajna bihi, sannan mu fitar da wannan ruwan kuma fitar min kulli thamarat, daga kowane irin nau'i na tsiro da amfani. Allah ya ce to kazalika, kamar yadda muka saukar da ruwa a matacciyar ƙasa muka raya ta da ruwan, to haka nan nukhrijul mauta, za mu fitar da matattu daga kaburburansu bayan sun mutu sun rididdige sun zama ƙasa. La'allakum tadhakkarun, muna faɗa muku wannan ne saboda ku wa'aztu. Yanzu kuna ganin abin da ke faruwa a ƙasa, ta bushe, ta ƙeƙashe, ta dandake, ta zama kamar ba za ta Ƙara rayuwa ba, amma da Allah ya saukar da ruwa sai kaga ta rayu, ta zama koriya shar. To wannan domin mu wa'aztu ne da cewa Allah zai iya tayar da mu bayan mun shiga kaburbura, mun mutu, mun rididdige, an manta ma inda muke. Wataƙila inda muke nan ma akwai wasu, wataƙila a inda kake kwana akwai wasu. An yi lokacin da har ma ba wanda ya san da inda suke. To haka nan Allah subhanahu wata'ala idan ya tashi zai fitar da mu daga kaburburanmu kamar yadda ya raya wannan mataccen wurin. Wato Ibnu Kathir ya kawo cewa yadda Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ruwa a ƙasa, ya rayar da ƙasa, to haka nan kafin tayar da matattu za a saukar da ruwa na kwana 40 a bayan ƙasa, wanda da wannan ruwan kuma za mu tsiro a cikin kaburburanmu mu sake tashi sanda Allah subhanahu wata'ala zai tashe mu. Saboda haka wato kazalika, wato kamar yadda wancan ya faru, Allah yana maka misali na abin da yake a fili kowa zai iya gani, misalin da ba sai malami ba, ba bambanci tsakanin malami da jahili, ba bambanci tsakanin babba da yaro matuƙar suna da hankali, ba bambanci tsakanin mace da namiji. Abin da ya shafi ƙasa matacciya, kaga an raya ta da ruwa bayan ta mutu, wannan kowa yana iya gani ya riski abin. To sai Allah ya ce kazalika, to yadda kaga wannan ɗin nan, to haka nan nukhrijul mauta, da wannan haka nan za mu fidda matattu. Saboda haka a wannan ɓangaren ba da ilimi ake fifiko ba, da imani ake fifiko da gaskatawa, saboda ilimin kam ɗaya ne. Muna fahimta? Idan wani abu ne da sai an karanta ayoyi a gano shi, to sai a ce da ilimi wane ya fi wane. Amma abin da kowa da kowa daidai yake, Allah ya ba wa kowa idraki na wannan ayar kamar yadda ya ba wa malami ya ba wa jahili, haka matuƙar ya yi ka da hankali to za ka gane. To a nan fifikon da ke tsakani kawai a imani ne. Saboda haka ya ce kazalika nukhrijul mauta la'allakum tadhakkaruna. Saboda haka kamar hakan nan za mu fidda matattu bayan sun mutu saboda ku wa'aztu, ku ɗauki wancan. Akwai inda Allah ya bayyana waɗannan wato maganganun abin da ya shafi wato kora iska, iska ya kora girgije, girgije saukar da ruwa, da kuma kamanta shi da tashin alkiyama a wurare da wato daban-daban kamar suratu Fatir. Allah subhanahu wata'ala ya ce wallahu alladhi arsala riyaha fatuthiru sahaban. Allah shi ya tura iska. Galibi a Qur'ani inda riyah ya zo to na rahama ne, inda rih ya zo kuma na azaba ne. Amma wannan ba ka'ida ba ce mutsarida. Aka ji wani lokaci akan ce duk inda ka ji riyah na rahama ce, duk inda ka ji rih na azaba ne. To wannan ba haka ba ne, ba ka'ida ba ce mutsarida, amma wannan shine galibi mafi yawa in kai istiqra'i ka bi ayoyin Alqur'ani kana karantawa, to zaka tarar da inda rihu ya zo amma kuma mai kyau ne. To amma akan yi idafan shi a sifanta shi da kyau ɗin. Sannan inda ka ji riyah to mafi yawa yana tattare da rahama. So a nan ma kaga Allah subhanahu wataala ya ce wallahu alladhi arsala riyaha fatuthiru sahaban, sai su zabarar da wato girgije kenan, babu shi sai aga kawai ya fara haɗuwa. Fasuqnahu, sai mu kora shi ila baladin, wannan shine ila fassarar wancan lamun din, li baladin mayyitin, wato mu kora shi zuwa ga wani gari matacce, ma'ana ƙasa matacciya. Fa ahyayna bihi al-ardha ba'da mautiha, sai mu rayar da ƙasa da wannan ruwan bayan ta mutu. Allah ya ce kazalika nushur, to haka nan tayar da matattun ma zai kasance. Haka nan a wani wurin Allah ya tabbatar mana da cewa ƙasar ta mace, babu rai a cikin ta, ma'ana babu wani tsiro, ƙwayan da ke ciki ya bushe ya mutu, amma kuma da ruwa ya sauka sai kaga Allah ya rayar da ƙwayan. Wato Allah ya ce awalam yarau anna nasuqul ma'a ila al-ardi al-juruz. Al-ardi al-juruz shine ƙasar da ta bushe babu komai a kanta, har kamar zaka ce bata taɓa tsirar da wani abu ba. Amma Allah ya ce fa nukhriju bihi zar'an, da wannan ruwan da muka saukar a ƙasan sai mu fitar da tsirrai, ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum. Kar ma mutum ya ce tsiro ne da idon shi ne yake gani, amma inda zai je zai ga ba haka ba ne, kamar ruwan kawalwalniya. A wannan tsiro ne na haƙiƙa, shi yasa mutum ya ci, dabba ma ta ci. Afala yubsiruna, shin ba sa gani ne? Wannan kenan.
Saboda haka Allah subhanahu wataala yana buga mana misalai da abin da muka sani, saboda abin da ya ɓoye mana na ilimi, domin ya ƙara mana wato ƙarfin imani. To bayan nan sai Allah subhanahu wataala ya ce wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih. Ƙasa ko wato ƙasa mai kyau wacce take da yabanya tana fitar da wato nabatuhu, tsirranta na fita bi idni rabbihi, da izinin ubangijinta, bi idni rabbihi, da izinin ubangijin shi. Abin nufi shine ƙasa ma ta kasu kashi-kashi. Akwai wacce da ruwa ya sauka tsiro zai tsiro da sauri kuma ya yabanya ko, amma wallazi khabusa, wanda ya zama mummuna kuma aka ce kasiba, kamar irin ƙasar kanwa. To wannan kuma la yakhruju illa nakida, babu abin da ke fita sai nakida. Nakad shine abin da bashi da wani alheri, bashi da wani amfani, bashi da kyau. Amma Abubakar Jabir Aljazairi ya ce illa usran, wato abu ne zai fita da wahalan tsiya. Sai ka zo ka ga abin da ya kamata a ce tsayin shi ya kai ka, sai ka gan shi a can ƙasa, wato yadda ka san an ɗaɗɗaure shi, an ɗaɗɗaure mishi jijiyoyi, saboda haka ƙasar ba ta da kyau. To wannan Allah ya ce kazalika nusarriful ayati liqaumin yashkurun, kamar haka muke sarrafa ayoyi ga mutane masu godiya. Kenan har a cikin mutane akwai waɗanda kamar albaladu tayyibu suke, wato kamar ƙasa wacce take mai kyau suke. Me yasa? Saboda zukatansu na da kyau, suna da tsafta, da sun ji ayoyi za su karɓa, da sun ji gaskiya za su karɓa, kuma ilimin da suka samu ya fitar da natija mai kyau, sai ka gansu muminai salihai, sun gyaru duniya kuma sun amfana lahira. Amma wallazi khabusa, wanda yake khabith a cikin mutane, to shi a karanta mishi dare da yini, amma ba abinda wannan ke ƙara mishi illa bu'dan, sai ƙara nisa da gaskiya da kuma kangarewa da ƙaryatawa. Shi duk sanda ya ji sabuwar hujja zai zo da sabon kangara, zai zo da sabuwar ƙaryatawa. To wannan wato Allah yana sarrafa ayoyin shi saboda mutane su gode. Wasu Allah ya yi musu wannan baiwa da zuciya na karɓar gaskiya, to su gode wa Allah. Hakanan Allah ya yi wa wasu ƙasa mai kyau na noma saboda su samu arziki na rayuwa, to nan su ma su gode wa Allah. Wasu kuma suna nan a inda suke, babu ba inda ma za su yi noma, kwata-kwata babu inda za su yi noma, saboda ƙasar tasu ba ta noma ba ce. To waɗannan in kuka kalle su sai ku ƙara godiya ga Allah, saboda Allah ya yi muku ni'ima, ya muku baiwa, ya muku arzikin da bai yi wa wasunku ba. To bayan Allah subhanahu wata'ala tun daga farkon suran nan ya ba mu ƙissar Annabi Adam da abin da yake da alaƙa da wannan, sannan ya gama bayani game da ƙissar Annabi Adam, ya faɗi abubuwa na ni'imomi da ya mana da kuma umarni da hani. To sai ya fara kuma ba mu ƙissan manzanni da annabawa da suka zo bayan Annabi Adam. Sai ya ce,
لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين. قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين. أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Na'am. Wato da Allah ya fara ba mu kissar annabawa sai ya fara ba mu na farko, wato wanda ya zo farko sannan wanda ya zo na biyu, haka a jere.
Sai fara mana da Annabi Nuhu, wanda shine farkon manzannin Allah a bayan ƙasa. Lokacin da Allah ya aiko shi, lokaci ne da aka fara samun fasadi mafi girma a bayan ƙasa, wanda shine shirka. A lokacin da, kamar yadda Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, yake bayani, a farkon al'amari an yi karnoni 10 tsakanin Annabi Adam da Annabi Nuhu, wanda a cikinsu gaba ɗaya ba a shirka, har sai da al'amari ya ɓaci, mutane suka fara shirka, to sai aka fara aiko manzanni, wanda manzon da aka aiko na farko shine Annabi Nuhu alaihi salam, wanda Ibnu Ishaq yana cewa babu wani annabin da ya fuskanci wahala da tsanani daga mutanen shi fiye da Annabi Nuhu, sai dai annabin da aka kashe. Sun wahalar da shi da dukkan nau'i na wahala, sun azabtar da shi, sun yi nufin kashe shi, amma Allah subhanahu wata'ala ya kare shi. Saboda haka su mutane ne waɗanda suka ruɗu da wahayin shaiɗan da wasiyar shaiɗan, sakamakon sun samu wasu mutanen kirki daga cikinsu waɗanda suke kyautata wa bayan Allah, Waddu da Yaghuth da Ya'uqu da Nasr. Waɗannan mutane mutanen kirki ne a asalinsu. To bayan sun mutu, sai shaiɗan ya yi musu wahayi da cewa su yi hoto na zane a inda suke bauta, kenan masallatai na mutanen nan, su riƙa bauta wa Allah, suna ganin waɗannan mutanen za su riƙa samun nishaɗin bauta, domin su ɗan kamanta kansu da su. To bayan sun yi haka, sai abin ya ƙara gaba, ka ci suka ce to yanzu mu ɗan mai da su gumaka mana ginannu a irin wancan sura. Sai suka mai da su. To har aka zo sanda aka manta da ilimi, da ana bauta wa Allah ne a wurin domin ana ganin su a samu ƙarfin gwiwa, sai aka dawo ana bauta wa Allah amma ta hanyar su. Sannan sai aka dawo ana bauta musu kai tsaye. To da Allah subhanahu wata'ala ya aiko Annabi Nuhu, shine sai ya fara musu da hana su abin nan da suka fara mummuna. Wato fa ba wai ba a sauran sabo ba ne, ana zina, ana shan giya, ana caca, ana sauran zunubai, amma Annabi Nuhu yana zuwa, abin da ya fara hana su shine abin da ya fi komai muni a cikin dukkanin zunubai, shine shirka. Allah ya ce laqad arsalna Nuhan ila qaumi, haƙiƙa mun aiko Nuhu zuwa ga mutanen shi. Faqala, ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, ubudullaha, ku bauta wa Allah, ma lakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abin bauta kuma bayan shi. Inni, lallai ni, akhafu alaikum, ina jiye muku tsoron azaba yawmin azim, azabar wani yini mai girma, wato ranar tashin alkiyama kenan. Wannan shine wa'azin da ya fara musu, wanda kuma shine wa'azin kowane annabi farko idan ya zo ga mutanen shi, kamar yadda kissoshin nan da za mu ji za su bayyana mana haka. Wanda wannan yake nuna cewa duk abin da mutum zai yi a cikin da'awa da karantarwa da tarbiyya, to ya fara kula da janibin tauhidi kafin kowane ɓangare, ya fara kula da janibin yaƙi da shirka kafin kowane wato mummunan aiki. Saboda haka da usulubi na rarrashi da usulubi mai kyau yake kiransu, ya ƙaumi, ya ku mutane na. Amma shirka fa suke yi, amma bai hana ya ce musu ya ku mutane na ba, saboda yana so su saurare shi. Ubudullah, ku bauta wa Allah. Kaji umarni mai sauƙi, malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abin bauta koma bayan shi. Inni akhafu alaikum azaba yawmin azim. Qala al mala'u min qaumihi, manyan gari daga cikin mutanen shi sai suka ce inna lanaraka fi dalalin mubin. Ku ji maganar da ya musu, ya qaumi, ya ku mutane na. Sannan malakum min ilahin ghairu, ubudullaha, ku bauta wa Allah, malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abin bauta kuma bayan shi. Sannan ba wani abu yasa nake gaya muku wannan ba sai dan tsoron ku shiga azaba ranar tashin alkiyama. Ku duba magana mai kyau da usulubi mai kyau da rarrashi, amma ku duba martanin da suka mayar mishi. Ba su ce ya ɗan uwanmu ba kamar yadda ya ce ya mutane na, ba su faɗa mishi haka ba.
Sai suka ce inna lanaraka, lalle mu muna ganin ka, fi dalalin mubinin, a cikin bata mabayyaniya, kana cikin bata, ka bata. Qala ya qaumi, duk da haka bai ce kuma kun bata ba, su zage shi ya zage su, a'a, bai yi musu haka ba, sai mayar musu da martani mai kyau. Qala ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, bai fasa cewa, bai fasa danganta su zuwa gare shi ba. Laysa bi dalalatu, ba bata ne tare da ni ba, walakin ni rasulun min rabbil alamin, sai dai ni manzo ne daga ubangijin talikai. Kenan ni manzon Allah ne zuwa gare ku, Allah ya aiko ni in gaya muku cewa abin da kuke yi ba daidai ba ne, shirka ce, ku bar wannan, ku bauta wa Allah shi kadai. Uballighukum risalati rabbi, ina isar muku ne saƙonnin ubangijina, wa ansahu lakum, kuma nasiha nake muku, wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun, kuma ina sanin abin da ba ku sani ba daga Allah. Saboda haka ni manzo ne, ana mun wahayi, akwai abubuwa da yawa da ake gaya mu wanda ku ba ku sani ba, ta hanya ta za ku sani. Saboda haka ku dawo gare ni domin ku san su. In ba ku san su ba za ku cutu, za ku halaka, za ku rasa alkhairi da yawa, kuma za ku faɗa wa sharri mai yawa. Wannan nasihar shi kenan. Sannan sai ya ci gaba, ya san shubuhar mutane tun daga na farko har na ƙarshe, shine duk sanda suke tare da mutum to rena shi suke yi, duk sanda suke ganin shi irinsu to sai su rena shi. Wa ido wa karena wanda nake gani kullum. Saboda haka sai yake gargaɗansu, yake ce musu:
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون. فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين.
Na'am, Allah ya ba mu labari ya ce, Annabi Nuhu sai ya ce musu, awa ajibtum, yanzu mamaki kuka yi, kun yi mamaki ne, an ja'akum dhikrun min rabbikum, dan wa'azi da gargaɗi ya zo muku daga Ubangijinku, ala rajulin, an saukar da shi akan wani mutum, minkum, daga cikinku. Yanzu zaman shi daga cikinku shi zai sa ku ki karɓar gaskiya? Liyunzirakum, don ya gargaɗe ku, walitattaqu, saboda ku samu kariya, ku samu takawa daga azaba, wato takawa da kariya daga azabar Allah, wala'allakum turhamuna, saboda ku samu rahama. Amma za ku ki karɓa saboda wani mutum ne daga cikin ku ya zo muku da shi. Fakadzabu, saboda haka ma sai suka karyata shi. Wato ma'anan fakadzabu, bayan duk ya gama abin da zai yi na wa'azin, sun gama duk tambayoyin da za su yi na shubuha, ya gama warware musu gaba ɗaya, to saboda haka ma sai suka karyata shi. Ma'anan maganar kenan. Kenan ba su ma karyata shi babu sani ba, sai bayan sun gama sani, hujjoji sun gama bayyana gare su, fakadzabu, sai suka karyata shi. To kenan sai Allah ya halaka su. Fa anjaynahu, sai muka tseratar da shi, wallazina ma'ahu, da shi da waɗanda suke tare da shi, fil fulki, a cikin kwale-kwale, kamar yadda Allah ya ce wa fa anjaynahu ashabas safina, wato waɗanda suke cikin kwale-kwalen nan na Annabi Nuhu su ne Allah ya tseratar tare da Annabi Nuhu a cikin kwale-kwale. Wa aghraqna alladhina kazzabu bi ayatina, sai muka nitsar da waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu. Allah ya ce innahum, lallai su waɗannan, kanu, sun kasance, qauman amin, mutane waɗanda suka makance makanta na zuciya. Makantar zuciya ta fi makantar ido. Fa innahu la ta'mal absar ko walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Ba wai makantan ido ba ne makanta, makantan zuciya ita ce makanta. Saboda haka dan mutum idon shi baya gani, to baya rasa komai, baya kasa komai a abin da zai kai shi aljanna. Bal yana iya shiga aljanna ma kafin wani.
Amma wanda zuciyar shi ta makance, ko irin shi yafi na kowa kallo, to wannan ba zai sa ya ga gaskiya ya fahimce ta ba, ba zai sa ya ga ƙarya ya gane cewa ƙarya ba ce. Saboda haka su ma sun kasance ƙauman amin, mutane waɗanda suka makance makanta ta zuciya. A nan Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana cewa mutanen Annabi Nuhu, haka nan mutanen Annabi Hudu, wanda za mu shiga kissarsu a nan gaba, sun yi mamakin zaman manzanninsu mutane irinsu kuma daga cikinsu. Da mutanen ma sai a ɗauko wani gari can, mun gane, sai a ɗauko baƙi sai a kawo farare, kai nan kuma an fire na shi. Aka ɗauko baƙi aka kawo farare an fire na shi, gara ma an ɗauko fari aka kawo baƙaƙe to suna girmama shi. So a kawo wani dai da suke ganin shi baƙo bare, to sai su ga eh wannan lalle wannan, to ma ba haka suka fi so ba, su mala'ika suke so a turo musu. Saboda haka ba sa son mutum ɗin ma wanda suka sani. To Allah ya bayyana mana a wurare daban-daban cewa wannan ba wai shigo har mutanen Annabi Nuhu da Annabi Hudu ba ne kawai, bal dukkanin al'ummu ma akan haka suke. Duk sanda aka turo musu nasu wanda suka sani, to ba sa bashi haɗin kai, suna ƙaryata shi. Ya ba mu labari game da yadda mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suka yi mishi, kamar yadda ya zo a cikin suratu Yunus: akana linnasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum an anzir an-nasa wa bashshiril ladina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim qala al-kafiruna inna hadha lasahirun mubin. Ai wai mutane abun mamaki abin ya zama musu don mun yi wahayi zuwa ga wani mutum daga cikinsu da cewa ka gargaɗi mutane kuma ka yi wa waɗanda suka yi imani albishir da cewa suna da wato ƙadama sidikin, suna da wani alkawari na gaskiya inda rabbihim, daga a wurin ubangijinsu. Kafirai sai suka ce wannan masihirci ne mai bayyanannen sihiri, don haka ba su karɓa ba. Bayan sun fi kowa sanin shi ba masihircin ba ne, amma sun karyata shi ne saboda yana cikinsu. Haka nan Allah ya faɗi a wani wurin ya ce bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum. Wai sun yi, wato ba haka ba ne, mamaki suka yi wai dan mai gargaɗi ya zo daga cikinsu. Fa qala al kafirun, sai kafirai suka ce hadha shay'un ajib, wannan abun mamaki ne. Me ne ya faɗa cikin suratul Zukhruf? Rajulun min al-qaryatayn azim, ko eh wa qalu laula nuzila hadha al-qur'anu ala rajulin min al-qaryatayn azim. Wai me yasa ba za a aiko wannan, a sauko wannan alqur'ani akan ɗaya daga cikin wato mazaje ba daga garuruwa biyun nan manya-manya, Ta'ifa da manyan garin Makka? Ya ga wani da wani a Makka duk an tsallake su a turo Muhammadu, sannan ga wani da wani a Ta'ifa duk ba za a turo su ba, sai a turo mana yaro wanda mun san shi. To wannan duka shi yasa suka ce wannan abu ne wanda ya kai makura wurin ban mamaki. Sauran al'ummu ma da suka wuce, Allah ya ba da labarin cewa su ma haka suke. Allah ya ce zalika, abin da yasa suka karyata abin ya kasance bi annahu kanat ta'tihim rusuluhum, manzanninsu sun kasance suna zuwa musu bil bayyinati, da hujjoji bayyanannu wanda kowa ya gani zai fahimta. Amma faqalu, sai su ce abasharun yahduna na, yanzu mutum ne zai shiryar da mu? Fa kafaru, sai suka kafirce, wa tawallaw, sai suka juya baya. Haka na Allah ya ba mu labarin kazzabat samudu bin nuzur, samudawa sun ƙaryata gargaɗin da aka yi musu. Faƙalu, suka ce a basharan minna wahidan, yanzu mutum ɗaya in ma manzon za a turo sai a turo mana ɗaya mu kuma daga cikinmu, nattabi'uhu, a ce wai mu bi shi, inna idan lafi dalalin wa su'ur. Wallahi inda har muka yi haka mun shi mu ma muna cikin bata da wahala. A ulqiya dhikru alaihi min bainina, yanzu a tsakaninmu duk a rasa wanda za a turo sai shi, shi kadai za a wa. To me yasa da wa'azin ya zo bai sauka akan wani ba sai shi? Bal huwa kadhabun ashir, kai makaryaci ne mai sharri kawai, masharranci. Allah ya ce sayalamuna gadan Manil kadhabul ashir. Gobe na zuwa za su san waye makaryaci kuma waye masharranci. Sannan a wani wurin Allah ya bayyana mana ƙarara cewa abin ma da ya hana mutane kenan imani a can baya, mutane sun ƙi yin imani ne saboda an aiko musu mutane irinsu kuma daga cikinsu. Allah ya ce wa ma mana'an nasa an yu'minu, ba abin da ya hana mutane su yi imani idh ja'ahumul huda, lokacin da shari'a ta zo musu, illa an qalu, sai dai sun ce a ba'atha Allahu basharar rasula, yanzu a aiko mutum a matsayin manzo. Qul, Allah ya ce ka ce musu, law kana fil ardi mala'ikatu, da a ce mala'iku ne a bayan ƙasa ake mu'amala da su na yau da gobe, yamshuna mutma'innina, suna tafiya cikin nutsuwa ba sa ba wa kowa tsoro, lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula, to nan kam da za mu saukar musu mala'ika manzo daga sama. Mala'ika ne amma shi ne manzo, zai zo ya gargaɗi ya karantar da komai. Wannan kenan Allah subhanahu wataala ya nuna musu hikimar aiko mutum, kuma mutumin ma wanda suka sani. Shi yasa ya ce qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum, in dai kuna innahu kana bi ibadihi khabiran basira. Lalle shi Allah ya isa zama mai gani masani game da bayan shi, kuma wanda zai ba su labarin abin da suka aikata. Su haka suke kullum neman abin da ba zai yiwu ba, shi suke nema kafin su gaskata abin da ya zo musu na gaskiya. To wannan ɗabi'a kenan tun mutanen farko kuma har ta ƙarshe. To amma Allah subhanahu wata'ala ya yi musu raddi gaba ɗaya a cikin ayoyi da yawa. Daga cikinsu a waɗannan ayoyin Allah ya ce wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilayhim, ba mu aiko wani ba gabaninka ya Muhammad illa rijalan, sai mu face mazaje mutane, nuhi ilayhim, kuma wahayi muke yi zuwa gare su su isar zuwa ga mutane. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, idan har ku ba ku sani ba ku tambayi ma abuta sani. Kenan ku Qurayshawa idan ba ku sani ba ku tambayi Ahlul kitabi, ku tambayi yahudu da nasara, ai suna karanta littafi, saboda haka su ahlul dhikri ne, suna da sani, ko da ba su yi aiki da shi ba. In kuntum la ta'lamuna, in har ku ba ku sani ba. Wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'ama, kuma su manzannin da muke aikowa ba mu yi su gangan jiki da bai buƙatar abinci ba. Gangan jiki ne da yana jin yunwa, yana jin kishi, kuma yana neman abinci, kuma yana neman abin sha. Wa ma kanu khalidina, kuma ba mu yi su dawwamammu marasa mutuwa ba. Saboda haka irin kunne kuma ake aiko muku. Haka na wani wurin Allah subhanahu wataala ya ce wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la ya'kuluna ta'ama, ba mu aiko gabaninka ba wani daga cikin manzanni face dukkaninsu suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaq, kuma suna zagayawa a cikin kasuwanni, ko dai dan saye ko dan sayarwa. 'Yan kasuwa ne, suna kasuwanci, suna neman na halal ɗinsu. Saboda haka su ba wasu mutane ba ne da suka sha bamban wanda ba sa jin yunwa ballantana su yi sana'a. Kenan su ma kar a yi mamaki don an gansu a gona, kar a yi mamaki don an ga suna kiwo, kar a yi mamaki don an gansu a kasuwa. Wannan annabawa ma kenan, ballantana malamai ko su ma kar a yi mamaki don an gansu a kasuwa ko an gansu a wannan, ko kuma an ga suna ana ta tafka ciniki da su, ana cewa ku rage, sun ƙi ragewa. A ce wallahi malami da shi amma tsada, to nema yake yi. In dai baka yi mamakin wani ba da wannan, to shi ma kar ka yi mamakin shi. Allah ya ce bai aiko wani manzanni wani ba daga cikin manzanni kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam face dukkan su suna ci suna sha suna kuma yawo a cikin kasuwa. Allah ya ce waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun wa kana rabbuka basira. Mun sanya sashin ku fitina ga sashi, mu gani za ku yi haƙuri, wato jarrabawa ce. Saboda haka za ka zo ka gama abin da ya kamata a ce an gane a lokacin, sai wani ya ce ni ba abin da na gane. To a tasbirun. Haka nan Allah subhanahu wataala ya ce walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan. Wanda suke ce aiko mala'ikan ma, da mun aiko shi mala'ika, to da mala'ikan ma a suran mutum za mu aiko shi. Wala labasna alaihim ma yalbisuna, abin da suke ganin ya rudar da su din zai sake rudar da su.
Za su ce to ai mala'ika ne aka turo a surar mutum, a turo mala'ika mana a surar mala'ika, shi kuma ba za a iya ba. Duk sanda aka ga mala'ika a surar mala'ika to mutuwa ce ko halaka. Yau mai raunar mala'ikata la bushra yawma idhin lil mujrimina wa yaquluna hijran mahjura. Saboda haka ba a iya ganin mala'ika a rayu. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam Allah ya bawa ƙarfin halin ganin mala'ika a surar shi ta mala'ika. Ya ga mala'ika Jibrilu so biyu a surar shi ta mala'ika, yana da fuka-fukai 600, fiffike ɗaya da ya baza shi ya toshe kowane kusurwa a duniya inda iya idon shi ke kallo. Sannan ya je ya ga mala'iku a lokacin da aka yi Isra'i da Miraji da shi, ya ga mala'ikun da rabin shi wuta rabin shi ruwa kankara. Ya ga mala'ika mai tsaron wuta, ya ga mai tsaron aljanna, ya ga to wannan shi kaɗai Allah ya ba wa wannan ƙarfin halin. Amma banda shi wanda ya ga mala'ika to wato a wannan lokacin wato halaka za a yi. Shi yasa Allah subhanahu wataala cikin hikimar shi sai turo mutane. Mala'ika yana ruku'u, akwai wanda tunda Allah ya halicce shi ruku'u yake bai ɗaga ba. To wannan shi za a turo maka ya koya maka ruku'u, ya za a kai wannan ruku'u? To su ba sa ci ba sa sha, idan suka zo koya mana azumi ya za mu koyi azumi? Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ci yake sha yana iya zarcewa ya azumin kwana 3 a jere, amma ya hana sahabban shi tazarce ko har wani da yayi tazarce wani ya bi shi ya ce na ce ku bari, suka ce ya ma'aikin Allah kana yi, ya ce to ai ni ba irin ku ba ne, ina kwana Allah yana ciyar da ni yana shayar da ni, ma'ana abin da nake samu na wahayi ɗin nan yana wadatar da ni daga ci da sha saboda daɗin shi da mantar da ni da yake daga wahala, ba wai dan matsayin abinci na shiga cikina ba, ai kenan ba azumi. To amma da suka ƙi su suna so su yi koyi da annabi, sai ya tazarce na rana ɗaya yayi na biyu sai aka ga wata, ya ce kai ai da ba don an ga wata ba da na ƙara muku. Yana horar da su don su gane cewa tausaya musu yake yi, ba wai baya so su yi koyi da shi ba ne. So Allah mai hikima da rahama shi yasa ya aiko mana wanda za mu iya koyi da shi. To amma su kullum suna so ne a turo musu wanda ba mutum ba saboda ya zama wani abu bako. To wannan shine ɗabi'ar mutane. Shi yasa nan ma Allah ya ce awa ajibtum, wai kun yi mamaki ne an ja'akum dhikrun min rabbikum. Annabi Nuhu yake tattaunawa da su dan wa'azi da gargaɗi ya zo muku da ambato ya zo muku daga Ubangijinku, ala rajulin, daga wani mutum, minkum, daga cikinku, liyunzirakum, kuma ya zo ne kawai don ya gargade ku, walitattaqu, kuma ku samu takawa, ku samu kariya da kandagarki daga shiga azabar Allah, wala'allakum turhamuna, kuma don ayi muku rahama. Shine fa abin da ya kawo su. Fa kadzabu, sai suka karyata shi, fa anjaynahu, sai muka tseratar da shi, wallazina ma'ahu fil fulki, da shi da waɗanda suke tare da shi muka tseratar da su fil fulki a cikin kwale-kwale. Wa aghraqna alladhina kazzabu bi ayatina, sai muka nitsar da waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu. Anan Allah subhanahu wataala ya ce muka nitsar da su. Bai bayyana mana yadda nitsarwan ya faru ba, amma a wasu ayoyin ya bayyana mana ƙari akan wannan, kamar yadda ya zo a cikin suratul Qamar. Allah ya ce fa fatahna abwabas sama'i bima'in munhamir, sai muka buɗe ƙofofin sama da ruwa mai kwarara, ma'in munhamir, wanda yake ai al-musabbu insibaban shadidan, wanda yake kwararowa kwararowa mai ƙarfi, kamar yadda Bahaushe yake cewa kamar da bakin ƙwarya. Saboda haka ko ta ina ƙofofin sama kwararo ruwa suke yi. Sannan bayan haka ƙasan ma ba a bari ba, wa fajjarnal arda uyunan, sai muka bubbugar da ƙasa da idanun ruwa, ko ta ina ruwa ne ke bulbula. Faltaqal ma'u ala amrin qad qudir, sai ruwan sama ya haɗu da na ƙasa akan wani al'amari da an riga an kaddara shi. Kaji yadda Allah ya nitsar da su. Saboda haka ba wai sama ba ruwa ba ne irin nitsarwa mai sauƙi. Ka san in sama ba ruwa to zaka daɗe kana ta iyo ko? To wannan ruwan saman yana zuwa da ƙarfin shi mai gudu da nauyin shi, sannan yana danna su kuma a cikin na ƙasa.
Shi kuma na ƙasan yana ɓuɓɓugowa da ƙarfin shi. Saboda haka wannan ba wata dabarar da za ta iya tseratar da mutum sai wanda Allah ya tseratar. Shi yasa lokacin da Annabi Nuhu ya shiga kwale-kwalen shi, ya samu tsira da shi da mutanen shi, ɗan shi yana gefe aiko ya ce ya bunayyar kan ma'ana qala sa'awi ila jabalin ko ya'simuni min alma. Ya ce ai ga wani dutse can zan je zai kare ni daga wannan ruwan. Ya ce la asima al-yawma min amrillahi illa man rahim. Ba wanda zai samu kariya daga wato al'amarin nan na Allah a yau sai wanda Allah ya ji kanshi. Wanda Allah ya ji kanshi shine kaɗai wanda yake cikin kwale-kwalen nan. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya gaya mana kenan yadda ya halakar da su. A wani wurin Allah subhanahu wataala ya ce walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 aman fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Sai tufana ta kama su, wannan ruwan sama da ƙasa, sama ruwa ƙasa ruwa shine tufana. Saboda haka shi wannan ruwan ba ruwan da za a sha ba ne a rayu, ba ruwan da zai jika ka ba ne ka ji sanyi, ruwa ne na halakarwa. To wannan ka duba yanzu in aka ce kogi ma kawai ya balle ya shiga gari, sai ka ji an ce ya tafi da garin duka, ya binne su da abin da ya ɗibo na ƙasa daga wani wuri ya lulluɓe su. Ana samun haka shekaru ɗaruruwa, sai ka ji an ce an tono wani wuri an samu wani kabari. Ba wai kabari da aka tona da ɗaiɗai da ɗaiɗai aka binne ba, a ruwa ne ya zo ya malale wani gari ya rufe shi gaba ɗaya, babu shi babu alamar shi. To balle ruwan da dama Allah ya aiko shi don yayi wannan aikin ne saboda fushin shi, saboda an ƙaryata manzon shi. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya yi musu irin wannan halakarwa. To bayan nan sai Allah subhanahu wataala ya ci gaba da ba mu labarin annabawan shi da kuma abin da aka yi musu. Wannan wato shine abin da ya zo a cikin wannan surar. Ƙissoshin Annabi Nuhu sun zo a cikin wurare a surori mabambanta, har Allah ya saukar da sura suratul Nuh, wato surar Annabi Nuhu, domin tana ɗauke ne da ƙissar shi shi kaɗai a cikin manzanni da annabawa. A ciki akwai bayanai da yawa na irin wa'azin da ya musu. A nan an kawo shi kawai a jumlace, amma ya musu wa'azi da daddare, ya musu da rana, ya yi wa ɗaiɗaiku, ya yi wa jama'a, amma ba abin da wa'azin shi ke ƙara musu illa firara ko sai gudun gaskiya. Kai har ma sa yatsunsu suke a kunnuwa suna toshewa wai kar su ji, suna rufe kawukansu wai kar su ji kuma kar su gani. Wannan dukka walakancin bai isa ba, sai sun dake shi, sun ƙaryata shi, sun jefe shi da hauka da dukkanin abin da za su jefe shi. Sannan a nan Allah subhanahu wataala bai bayyana mana abin da ya jawo halakan ba, ya bayyana a can a cikin suratul Nuh cewa Annabi Nuhu da yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azin na tsawon shekara 1000 babu 50, wa'azi tsantsa kawai. Falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama, ya zauna a cikin su yana wa'azi shekara 1000 babu 50, shekara 1000, kuma bai bari ba kuma bai fasa ba. Jama'a ku duba, ba kwana 1000 ba, shekara 1000. Wani aikin sai annabawa, dama domin haka Allah ya aiko su. Yanzu sai ka yi faɗa ɗan kama da kake tare da shi ka ce wai nayi nayi ya ƙi ji, kuma kuna shiga gida ɗaya ku kwana, ka ba shi abinci ya ci, ka ba shi wurin kwana, in ya tashi ka mishi aure, kuma wai ka ce mishi ya bari ya ƙi bari. Wai shi kenan ka gaji har ka bar shi, ka daina mishi wa'azi, ka daina mishi nasiha, wai ka bar shi da duniya. To Annabi Nuhu waɗannan in ma a cikinsu akwai ‘ya'yan shi, akwai matar shi, akwai ‘yan uwan shi, to amma duniyar ce duka. Yana musu wa'azin suna zagin shi, yana musu suna dukan shi, yana musu suna musguna mishi, har ma isgilanci suke yi ko? Me suke cewa?
ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Na'am.
Lokacin da Allah ya ce sana'anta jirgin ruwa, bayan ya yi addu'a kenan. Rabbi la taj'al la tadhar.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Ku duba duk haƙurin annabi, duk haƙurin annabi sai da aka ƙure shi irin wannan addu'a. Ya ce, ya Allah, kada ka bar wani kafiri yana da gida, wato yana rayuwa a gida a bayan ƙasa, ka halaka su gaba ɗayansu. Sai ya faɗi dalili, ya Allah, in ka bar su yudillu ibadaka, ko za su ɓadda bayan ka ne, wala yalidu illa fajiran kafara, kuma ba za su haifa ba sai fajiri mai yawan kafirci, saboda macijiya ba ta haihuwa sai maciji. Saboda haka su ma kafirai ne, kafirai za su ci gaba da haihuwa. Ya Allah, ba su da amfani a bayan ƙasa, a share ƙasa daga su gaba ɗaya. Annabi ya yi addu'a, Allah ya amsa. Saboda haka ba wai lokacin kawai Allah ya girgiza ƙasa ba, annabin yana da sauran haƙuri da zai ci gaba da yi. Allah kaɗai ya san ko kwana ko watanni ko shekaru nawa aka yi bayan addu'ar, domin cewa aka yi to ka sana'anta kwale-kwale, ka yi jirgin ruwa mai kala kaza da kama kaza da kama kaza, ana turo mala'iku suna koya mishi yadda zai yi. To yana yi, duk sanda manya suka wuce sai su ce ta malami kuma wa'azi ya gagara, an koma kere-kere ko an koma kafintanci, sai su riƙa mishi isgilanci. Shine ke cewa in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharu. In yau kun mana isgilanci, ku yi ku more, mu ma za mu rama muku kamar yadda kuka yi mana. Kenan ran da muka shiga cikin jirgin ruwan, ku kuna waje, mu kuma ta windo za mu riƙa kallon ku muna muku abin da kuka yi mana a yau. Ana cewa tun kafin ruwan tufanan ya zo ma Allah ya nuna musu, kamar yadda ake kawo a littattafan tarihi cewa sai suka mai da wurin banɗakin su wurin bahaya. Da mutum ya ji bahaya sai ya je cikin jirgin ruwan sai ya yi. Sai Allah ya jarrabe su da kamar cutar ƙazuwa, ko ta ina a fatan mutum sai ta kama cuta, ba a warkewa, an yi an yi magani an gagara. Kuma an ce ana cewa wai a wancan zamanin ma ruwan tufa da bai wanke ganye ba, kowane ganye da sunan cuta da magani. Amma duk da haka in ya gaskata kenan, duk wannan labarin wai in ya inganta, duk da haka fa wasu warke ba. Aka ce sai da wani ya zo zai yi kashin, sai ya subuce sai ya fada, sai aka ga ya fito sai ya warke. Sai aka gane ashe kashin da aka yi mishi a kwale-kwalen ne magani. Sai aka je aka kwashe gaba ɗaya har ana neman. A gani Allah ya sa su sun kwashe. Wannan in ya inganta kenan. Duk sanda na ga ana kwashe bola a garin nan, na ga bola ta ƙare an koma kwata, na ce kai, wato duk wanda Allah ya so ya ɗaukaka shi to baya muni. Ku duba bola da Allah ya so ya ɗaukaka ta, ana koranta daga gida, wani yana neman ta. Wa in ka samu wanda zai kwashe maka kyauta ma fa murna kake, to yanzu sai da ita ba ake. To ita ma yanzu an kwashe ta an koma kwata. To wannan in Allah ya so ɗaukaka ka, to kawai baka da wani sharaɗi na ɗaukaka, kawai Allah zai ɗaukaka ka. Saboda haka da ya yi musu addu'a, sai Allah subhanahu wata'ala ya aiwatar da abin da ya gaya mana nan lokacin da ya ce su shiga cikin kwale-kwale, ya ɗauki kowane abu dangi namiji da mace. Wannan Allah kaɗai ya san me ya ɗauka, iya me ya ɗauka. Waɗanda suka rage daga bayan nan Allah ya sake halittansu, ko Allah ne ya tseratar da su, wallahu ala kulli shay'in qadir. Dukkan wannan auren Allah mai yiwuwa ne. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya halakar da su da wannan. Saboda haka duk wannan ya zo a taƙaice a nan. A taƙaice wannan sura ce makkiya. Yana daga cikin ɗabi'un sura makkiya ba a tsawaita magana, sai dai a faɗa muku a ce to ku jira ganin ku idan kun ki ku ji. Duk da cewa a wasu surori makkiyan ma an yi tafsiri fiye da wannan, to amma wannan daga cikin hikimomin Allah subhanahu wataala da ya tattara mana kissar Annabi Nuhu gaba ɗaya a wannan wurin ba ma buƙatan ko ina, To da wani zai ce shi kissar Annabi Nuhu ma ta ishe shi, dan haka iya nan zai haddace a Qur'ani. To amma ka duba, aya ɗaya ce, amma sai ta kai ka wancan, sannan ta sake mai da kai wancan. Kafin ka gama da kissar Annabi Nuhu sai ka bi kusan Qur'ani duka, tunda aka fara kissar daga Araf ko kafin ma nan a cikin Ali Imrana ma akwai maganar Nuhu. Inna Allah astafa Adam wa Nuha. To sai da aka iso suratul Nuh, ka gani kenan sai ka bi Qur'ani duka. Wannan hikima ce ta Allah. Shi wannan ma yana daga cikin abin da yake tabbatar da cewa wannan Qur'anin ba mutum ba ne ya tsara shi. Kaga yanzu littattafan da mutane ke tsarawa, ka duba yadda yake: babin zakka, babin kaza, babin kaza. Don kayi babin zakka fa kai jahili ne a babin azumi da babin hajji. Amma a Alƙur'ani ba a yi shi babi babi ba, sai aka yi shi sura sura. Kowace sura kuma tana ɗauke da abubuwa mabambanta wanda kaso kashi daban-daban daban-daban an tara. Saboda haka in ka karanta sura ɗaya ka samu wani abu mai yawa mai faɗi a ilimin addini. In ka ƙara ta biyu, sun ƙara maka na farko, sun ƙara ƙarfafa na farko, sannan sun ƙara faɗaɗa ilimi. To wannan sai Allah subhanahu wataala. To a nan ma Allah subhanahu wataala ya takaita mana, ya jumlace tarihin, sai ya gaya mana ƙarshen su, domin dama shine saƙon farko da saƙon ƙarshe a cikin ƙissar ita ake so mu ɗauka. Na farko shine ya ce ku bauta wa Allah, ba ku da wani abin bauta kuma bayan shi. Abin da ya zo musu da shi kenan. Sannan sun ƙaryata, sai Allah ya halaka su. To da haka wannan abubuwan su ake so mu sani. Mu ma saƙo ya riga ya zo mana, to mu gaskata saboda mu tsira, kar mu ƙaryata domin kada mu halaka, abin da ya same su ya same mu. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Za mu dakata a nan, sai Allah ya kai mu darasi na gaba. Abinda muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladan shi, ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi na kurakurai, Allah ya gafarta mana kurakuran mu, ya ba mu ikon fahimtar su, kuma ya ba mu ikon gyara su. Ko da damin aswaki a rabawa jama'a fi sabilillahi, Allah ya saka mata da alkhairi. Aswaki. Sai a ga سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.